Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Ai Ga Irin Ta Nan. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Ai Ga Irin Ta Nan, kashi na 26. Ƙoƙarin fita yake, gwaggo ta ce, "Ibrahim, ɗazu Khalid fa ya kira wayar uwarsa, ya ce yana nan kan hanya." Babu yabo babu fallasa ya ce, "To, Allah ya sauke su lafiya," ta amsa da amin. Tana dariyar farin ciki har ya fita daga ɗakin. Ba ta yi masa maganar da ta dangance ni da aure na ba. Raina ya ɓaci sosai, da ƙyar na iya haɗa tiɗin na sha, na koma na kwanta ina tunanin mafita. Wato dai dama Alhaji Nura ba wani sona yake ba, sha'awa ta yake, tun daga shi tun ba a je ko ina ba har gishiri ya sallace daga jikin kaza. Zuciyata ta ce da ni, yanzu da ya samu budurcin kima wannan wulakancin zai miki. Kawai sai na ji ina jin daɗi da Allah ya sa ma ba shi ya samu budurci na ba, domin akwai takaici a ce ma ya samu abu mai muhimmanci a tare da ni, amma ya dinga wulaƙanta ni akan matarsa. Ina can duniyar tunani, gwaggo ta gama kujiba kujibarta, ta sa hijabinta ta tafi cefane. Sai fitowa tsakar gida ne na same ta ta baza kayan miya a gaba a gaba, gefe guda kuma ta hura wuta a kurfuti mangal, ta ɗora kasko tana kuma ta soya nama. Cikin takaici da ɓacin raina na ɗauki buta na shiga ban ɗaki na yi uzuri na na fito. Ta kalle ni da faɗin, "Sa'ida, kina gani aiki ya cakuɗe mini, ba za ki taimaka min ba?" Ba tare da na kalle ta ba na ce, "Gwaggo, kaina ne yake min ciwo." Bi na ta yi da kallo kafin ta ce, "Dole kai ki ya ciwo mana, tun jiya kike kuka, sai ka ce Alhaji Nura ne autan maza a duniya, dukkan wani damu kanki." Na ce, "Gwaggo, dole ne kuka na shiga damuwa mana, tun jiya mutumin nan bai kira waya ba kuma bai zo ba, ai dole hankali na ya tashi. Gashi kawo ya ce dole sai na haƙura da aiki na." Ta ce, "Sa'ida, ni fa wani sa'in bana jin haushin abin da Alhaji Nura ya miki. Dama Hausawa suna cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Haka kurum kika ki dan uwan naki kika wani zaɓe shi, ai ga irin ta nan, tun kafin a je ko ina ma ya nuna miki halinsa." Hawaye na share na ce, "Gwaggo, dan Allah ki daina wannan maganar, kada ki sake tunzura min zuciyata mana. Kali yana ɗaya daga cikin mutanen da suka hana ni samun kwanciyar hankali a gidan aure na." Kallanta ta baki a buɗe ta ce, "Au, tana kuma kika bullo?" Da sauri na ce, "Eh mana gwaggo, da Khalid bai raba ni da martaba ta ba, to ba na tsammanin Alhaji Nura zai min irin wannan wulakancin." Shiru ta yi dai bata ce komai ba, ta ci gaba da gyara kayan miyanta. Labulen ɗakin na ɗaga na shiga na zauna tare da kuma ɗaukar wayata ina duba gurin text. Buri na kawai na ga wani sako daga da ya dangance shi. Abin takaici, text ɗin Khalid na gani har biyu, inda yake shaida min cewa zuwa la'asar za su sauka. Ajiye wayar nema ba tare da na bashi amsa ba. Kafin la'asar gwaggo da Ummatu sun gama aiki tsaf, sun shirya masa abinci har kala uku da zoɓo wanda suka sa masa kankara. Gwaggo sabbin sabbin kwanukanta na silba ta ɗauko aka jera masa kayan abincinsa a guri guda. Yanzu shi kaɗai ake kawai ake ta jira. Al'amarin ya dinga bani mamaki yana kuma ɗaure min kai, ganin yadda suka shirya masa guri sai ka ce wani cikakken mutumin magidanci. Gabaki ɗaya tsabar haushi na da haushi da kishi na zaman gidan ya fita min a rai. Sai kawai na hau shirye-shirye. Ta kalle ni da faɗi, "Ina kuma zaki je da yamma?" Na ce, "Zan je can gidan umma na ne." Girgiza kanta ta yi fuska a ɓace ta ce, "A'a Sa'ida, ba za ki mayar da mu ƙananan mutane ba, da auren mutum akan ki dinga yawo." Na ce, "Gwaggo, gidan umma na fa na ci zani, ba wani guri ba." Ta ce, "Eh, ai na fahimta, babu inda za ki je har sai mijinta har sai mijin har mun ji ta bakin mijinki tukunna." Takaici yasa kawai na zuba mata ido ina kallanta. Kafin kaɗinta ta ɗauka tana gyarawa muka ji sallamar yara a cikin gidan. Gwaggo da sauri ta amsa tare da ɗaga labulen ɗakin. Yaran sun kai su huɗu, biyu buhu ne a kawunan su, biyu kuma jarkokin manja ne da man gyaɗa ne a hannunsu. Gwaggo ta ce, "Waye ya aiko ku da waɗannan kayan?" Ɗaya daga cikinsu ne ce, "Khalid ne ya dawo, yana waje shi da abokanansa." Da saurinta ta cillar da kayan kaɗin nata ta miƙe tana faɗa, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Hijabi ta sa ta kama hanyar fita. Na ce, "Gwaggo, aiki a bari ya shigo ko?" "A'a Sa'ida, gara na je tarbe shi," ta faɗa tana ƙoƙarin fita.
Kallo na bita da shi ina kuma girgiza kaina. Gwaggo na ƙoƙarin fita suka buga karo. Rungume shi sai kuma ta fashe da kuka tana kiran sunansa. Hannunta ya riƙe yana rarrashinta suka shiga cikin gidan. Ummatu na tsaye a bakin ƙofar ta, fuskar ta a yawarce da fara'a take kallon yaron nata, sai ta ga duk ya canza, ya ƙara girma da hasken fata. Ya ce, "Umma na, kina mamakin gani na ko?" Murmushi ta ce, "Khalid, dole ne mamaki mana." Cikin jin nauyi ya sunkuyar da kansa ya ka ƙasa yana gaishe ta, ta amsa cike da kulawa. Ya shiga gogewa gwaggo hawayenta yana faɗin, "Gwaggo, da Allah ki daina kuka haka, ai gani na dawo cikin ƙoshin lafiya, dan Allah ku gafarce ni." Ta dinga kallonsa tana girgiza kai ta ce, "Khalid, na kuwa shaida haka tun da gashi nan na ganka kayi girma, ka canza, kayi haske sosai kamar wanda yake cikin hutu." Murmushi ya ce, "Gwaggo, godiya Allah ce kawai da kuma tasirin addu'o'in da kuke min shi ya janyo haka." Ta ce, "To alhamdulillah Khalid, na ji daɗin ganin ka cikin ƙoshin lafiya. Gashi nan kuma har da abin arziki," ta faɗa tana bin kayan da ke jibge a tsakar gidan. Ya ce, "Gwaggo, na san ki da son doya, shi ya sanya na siyo miki buhu guda." Dariya ta saka da faɗin, "Aiko na ji daɗi ɗan albarka, Allah ya ƙara maka wadata." Ya amsa da "Amin ya rabbi." Ta ce, "Mu je ɗaki ka ci abincin ka huta ko?" Ya ce, "To uwar gidana." Murmushi ta ta riƙe hannunsa suka kama hanyar ɗakin Ummatu. Ɗakin Ummatu kuwa murmushi ta yi cike da farin cikin ta ta shige gurinta. Jin motsin shigowar nasu ne ɗaki yasa da sauri na daidaita natsuwata ba tare da na ɗago kaina ba na amsa sallaman nasa. A jikina na ji cewar kallo na yake a fisge. Na ɗaga kaina na kalle shi yana sanye da ƙananun kaya kamar ko da yaushe, sai kawai na tsinci kaina da kasa ɗauki idona daga kan nasa. Mamakin girmansa nake, wata 5 kacal yaro ya canza ya zama ƙato da shi da gaske ya sake girma da hasken fata. A natse ya zauna inda aka tanadar masa ɗin. Gwaggo sai wani ji take da shi tana gyara masa wurin zama, shi kuma gabaki ɗaya hankalinsa yana kaina. Ina kallon sa ta gefen ido sai kallo na yake yi. "Antina, ba za ki mani barka da zuwa ba?" Maganar sa na ji ta da kido don kunne na. Na kalle shi babu yabo babu fallasa ce, "Khalid, ya hanya?" Fuska a sai ke ce, "Alhamdulillah anti, ya fargaba da alhinin da na tafi na barki a dashi?" Share maganar ne na ɗauki wayata ina dubawa. Gwaggo ta hau buɗe kwanukan da ke gabansa tana faɗin, "Jarumi, ka ci abinci, gashi nan." Ya ce, "Gwaggo, duk wannan nau'in abincin duk ni kaɗai?" Tana murmushinta ta ce, "Khalid, ka fi ƙarfin komai a gurina. Burina kullum ka kasance cikin farin ciki." Ya ce, "To gwaggona, na ji daɗi sosai, ina roƙon Allah ya ja min da ranki." Tana ƙoƙarin zuba masa abinci a plate ɗin ta amsa da "Amin ɗan albarka." Abincin ta zuba masa da yawa, ta sa masa miya da uban nama. Ya ce, "Gwaggo, abincin na ya min yawa." Ta ce, "Ka dai ci ka ƙoshi." Kallo na ya cikin kulawa ce, "Antina, zo ki taya ni ci." Ko kallonsa ban yi ba, balantana ma na bashi amsa. Ta ce, "Khalid, rabu da ita, don Allah ka ci abincinka." Girgiza kansa ya ce, "Gwaggo, ya za a yi amaryata tana fushi ki ce na rabu da ita? Ko dai kishi kike yi ne?" Ba ni kaɗai ba, ita kanta gwaggo sai da gabanta ya faɗi. Shiru ta, jikinta duk ya mutu da ta tuna da yaudarar da aka yi masa. Gani ta yi ya miƙe daga inda yake ya dawo kusa da ni ya zauna. Ni da ita duk jikinmu ma ya mutu. A sanye ya ce, "Antina, menene? Ki faɗa min matsalar ki, gani na dawo da share miki hawayenki." Kallon sa na zuciyata ta dinga ta farfasa, ina tuna irin cin mutuncin da ya min a ranar da zai gudu. Kwalla ta cika min kwarmin idona. Kansa ya girgiza min cikin sigar rarrashi ce, "Kada ki ma asarar hawayenki domin yana da matuƙar daraja a gurina. Ki gafarce ni antina, na san dole idan kika kalli fuskata kina tuna abin da ne miki na rashin kyautawa." Buɗe baki ne zan yi magana sai kuma kuka ya kuce min, na sa hannu na gimtsa baki na, hawaye na shatata. Jikinsa na wani irin rawa, ya janyo ni jikinsa sosai ya riƙe ni yana ƙoƙarin goge min hawayen fuskata. Gwaggo ta ce, "Khalid, sakar mata jiki kaji, kada ka sa mu shiga fushin Ubangiji, ka yi maza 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 ka sakar mata jiki." Da ƙarfi take magana tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ka sake yana kallon ta, hakan ya bani damar miƙewa daga kusa da ita. Na je na samu guri gurin wani gurin na zauna ina goge fuskata. Ya ce, "Gwaggo, wace irin magana ce wannan?" Girgiza kanta ta shiga yi ta ce, "Khalid, da na so ka zauna ka ci abincinka ka samu natsuwa, in ya so sai na zaunar da kai na faɗa maka abin da yake faruwa. Amma yanzu da hakan bai samu ba, dole na faɗa maka halin da ake ciki. A yanzu dai Sa'ida tana da aure, kuma ba kowa ba ne take aure face Alhaji Nura.
Wannan dalili yasa ka ga hankali na ya tashi a lokacin da ka riƙe ta a jikinka. Wani irin jiri ne ya dinga yi, ya dinga ji a zaunen kansa, ya dinga juyawa ga baki ɗaya, nemi yawuyarsa a cikin bakinsa. Antinsa tana da aure amma ta yaudare shi a waya ta ce ya dawo gida za ta aure shi. Shi meye manufarta na yin wasa da hankalinsa? Miƙewa tsaye ya yi, jikinsa na wani irin rawa, ya dumfari inda take zaune. Tsorata ne da ganin yadda ya tunkaro ni ɗin. Na miƙe da saurin gaske, gwaggo na ƙoƙarin tare masa hanya, da sauri ya ƙwace mata wuyana. Ya ƙwace mata wuyana, ya shaƙo, ya haɗa ni da bango, ya matse ni sosai, ido jajir, ya ce, "Ni zaki yaudara ko?" Gwaggo hankalinta a tashe ta zo tana ƙoƙarin janye shi, tana faɗin, "Haba jarumi, ka sassauta wa zuciyarka mana." Hannu ya ɗaga mata a fusace, ce, "Gwaggo, ki ƙyale ni na kashe wannan mara imanin, gara na aika da ita barzahu tun kafin ta aika da ni." Yana gama maganar nasa ya sake matse wuyana da jikin bangon. Gwaggo ta fashe da kuka, hankalinta a tashe, ta fita daga cikin ɗakin. Khalid dai da gaske so yake ya kashe ni, don yadda ya matse min wuya ga baki ɗaya ya hana ni fitar da numfashi. Sai kawai na rintsa idanuwa na, zafafan hawaye suka shekwaran yiwa a saman fuskar tawa. Hawayen da ke sharara akan fuskata bai sanya shi ya sassauta matsar da yayi wa wuyana ba. Yana wani irin huci da zufa, ya ce, "Ni zaki wa haka ko? Me yasa ya kin san an ɗaura miki aure da wani zaki wani yaudare ni? Kin mayar da ni ma shaka tafi ko? Saboda kina ganin ina son ki ko? To wallahi ki rubuta ki ajiye, sai na hana ki jin daɗin rayuwa. Yanda kika hautsina mini lissafi, ke ma sai na hautsina naki, sai na hana ki zaman aure da kowane mahaluki ma." Yana magana yana matse ni a jikin bango haɗi da bubbuga kaina, yadda jikinsa yake rawa sai ka ɗauka ma tsumin yan bori ne ya sha. Hannu na sa akan nasa ina ƙoƙarin cire hannun nasa, ya sake shaƙe ni da ƙyar. Na ce, "Kashe ni kake so ka yi ko?" Ido jajira ce, "Me amfanin mayaudariya? Kashe ki zan yi don baki da wani amfani." Ya ƙarasa magana yana sake makure ni a jikin bango. Gwaggo da Ummatu suka shigo ɗakin hankalinsu a tashi. Ganin yadda na yi wujiga wujiga a hannunsa ya tsorata su Ummatu, ta zo tana janye shi haɗi da bashi baki ya sake ni. Kansa ya sunkuyar ƙasa tare da sassauta matsar da ya min ɗin, amma bai sake ni ga baki ɗaya ba. Gwaggo ta zo ta riƙe hannun nasa a sanye ta ce, "Haba jarumi, ka zama mai haƙuri mana da yarda da ƙaddara. Me ya sanya za ka aikata haka? Ka duba ka ga yadda duk ka galabaitar da ita, ka yi haƙuri ka sake ta. Komai ka ga yana faruwa to dama can haka Allah ya shirya mana." Ya kalle ta da jajayen idanuwansa ya ce, "Gwaggo, wato har da ke ma za a haɗa baki a yaudare ni ko? Me yasa kin san ta yi aure baki faɗa min ba, bayan kullum muna waya da ke?" Kallo na ce tana so ta magana sai ta kasa. Na ce, "Me yasa zaki shiru gwaggo? Ki faɗa masa cewa mana ni ce na tsara haka, in ya so sai ya ɗauko wuƙa ya soka min a maƙoshi." Raina a ɓace nake magana. Matse wuyana ya sake ya tsira min rikitattun idanunsa. Da ƙyar na ce, "Khalid, ka kashe ni mana, me ka tsaya jira ne?" Shiru ya bai ce komai ba, ya dai zuba min idanunsa da nake hango ruwan hawaye a cikinsu. Umar ta zo ta cire hannunsa daga wuyana. Ai ban yi wata wata ba, na fitar da hannuna a zazzafe zan kai masa mari. Hannu ya riƙe ya murɗe sa da mugun ƙarfi, na saki ihu, ya yarfar da min da hannuna yana huci. Ya matsa daga gurin. Tsugunnawa ne a gurin, hawaye masu zafi na zubo min. Hannuna kawai nake dubawa kamar wacce ta yi targaɗe saboda zafi. Gaba ɗayansu kansa suka rufu suna kuma bashi baki, babu wacce ta bi ta kaina. Raina ya ɓaci sosai, na kalli gefe na, kwalbar Coca Cola da gwaggo ke sa maganin sauro ne a kai. Na ɗauka a fusace na kai masa jifa da ita. Cikin zafin nama ya kauce yana kallo na. Murya na rawa na ce, "Wallahi sai ka san wanda kai ma wannan iskancin Khalid, sai na faɗa wa kawu ya yi min tsakani da kai, shashasha mara hankali kawai." To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.